Wanda yake murdaribi.
واختلف وجوهه حيث ورد من واحد أو فوق مثلا أو سند ولا مرجع هو المضطرب وهو لتصحيح الحديث موجب إلا إذا ما اختلفوا في اسم أو أب ثقة فهو صحيح مضطرب.
Mm. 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 Mm.
والزركشي القلب والشذوذ عن اضطراب في الصحيح والحسن.
Mm. Mm.
وليس منه حيث بعض خارجه بل نكر فيه أو شذوذ.
Mm. Taushe zuzuhu wara. To,
فاختلف الوجوه.
hadisin da yake ya zo ta fusaku daban-daban, hadisi wanda yake ya zo ta fusaku daban-daban, ya zama fusakun sun sassaba, ta wannan fuskar ga da yanda ya zo, ta wannan fuskar ga da yanda ya zo, bai dace da wancan ba, ta wancan fuskar ga yanda ya zo, haisuwarar inda yake ya zo, min wahidin sabawa daga wajen mutum ɗaya ne, ko fiye da mutum ɗaya, ko fiye da mutum ɗaya.
أو فوق متنا
Sabawar ko a matani ne ko a isnadi, sabawar a matani ne ko sabawar nan a isnadi ne, shi yasa sabawa takan zo a matani, sabawa kuma takan zo a isnadi.
أو سند
To
ولا مرجح
ya zama ko ba yanda za a yi a gano cewa a hanyoyin nan da aka samu saɓani tsakaninsu ga hanyar da ta fi zamowa ita ce rinjayayya,
هو المضطرب.
to shi ake kira hadisi murɗari ne. Irin wannan ake kira hadisi wanda yake ya samu irɗirabi.
وهو لتلفيف الحديث موجب.
Wato shi hadisi irɗirabi in ya zo a hadisi haka din yana wajabta a ce hadisin nan ya zama murɗari ne. Wato misalin hadisin da yake an samu irɗirabi a cikin isnadinsa, kamar hadisin Mujahidu wanda ya rawaito daga haka ibn Sufyana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan an yi alwala a yayyafe al'aura don gudun waswasi, a sa ruwa a yayyafa al'aura, nan ta yi shaidan ya zo yana cewa da mutum ko bawali ne ya fito daga gare shi, to ko da ya ga danshin sai ya ce ai ruwan da na yayyafa ne, wato haka din maganin waswasi ne. To wannan hadisi an sami irɗirabi, yanda can shi Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa a Misbahur Rawi, wa narhu farjin an wuru in ihtulif amma Mujahidu rawahu ma urif, cewa a yayyafe al'aura bayan an yi alwala to an samu saɓani, shi Mujahidu daga ruwaito shi. A wata ruwayar aka ce Mujahidu daga haka mun Sufyana daga mahaifinsa, wata ruwaya aka ce daga Mujahidu daga Hakamu, ba a faɗi daga cewa ɗan Sufyana ba, amma aka ce daga ubansa. Wata ruwaya aka ce daga Mujahidu daga wani mutum daga Banu Saqif daga mahaifinsa. Wata ruwayar aka ce daga Mujahidu daga Sufyan ibn al-Hakami ko Hakam ibn Sufyana. Wata ruwayar aka ce daga Mujahidu daga Hakam ibn Sufyana ba nuna kokonto. Wata ruwayar daga Mujahidu daga wani mutum daga Saqifu, ana ce da shi Hakamu ko Abul Hakami. Wata ruwayar kuwa aka ce daga Mujahidu daga Abil Hakami ko kuma Abil Hakami ibn Sufyana. Wata ruwayar aka ce daga Mujahidu daga Hakam ibn Sufyana. Wata ruwayar aka ce daga Mujahidu daga wani mutum daga Banu Sakifin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an samu saɓani wajen guda 10, zantutuka daban-daban wajen guda 10 akan daga wa Mujahidu ya ruwaito shi, shine uhtulif amma Mujahidu rawahu ma urif. Da to wannan hadisi ya sami ildirabi a isnadinsa, ko kuma hadisin shayyabatni hudun wa ahwatuha, to ya zo saɓani wato da bambanci wajen fusaku 10 daban-daban. Ya zo saɓani wato da saɓanin ruwayoyi wajen fusaku 10. To duk wannan misalin hadisi wanda ya samu ildirabi a sanadin sa, shayyabatni huɗu ja'a mursala wa musalan wa asnaduhu bihitila, inda shi Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa. Misalin irdirabi kuwa a matani shine hadisin bismillah da ya gabata a baya, wanda aka faɗa a babul muallim, domin Ibn Abdul Barr ya ce hadisin nan an sami irdirabi a cikinsa. To wahawa shi irdirabi mujibu yana wajabtawa litar ifil hadisi, ai hukunci a game da cewa hadisin nan rarrauna ne. Dai hadisi wanda yake murdaribi to sai zama rarrauna, yanda Iraki shi yake faɗa a tasa alfiyar, wal irdirabu mujibul lirra'ati.
Fa inda aka samu saɓanin a cikin suna, wani ya ce ga sunansa, wani ya ce a ba haka sunan yake ba, amma an gama akan cewa ko ma ya sunansa yake amintacce ne, to wannan saɓanin ba zai sa a ce hadisin ya taɓu ba.
أو أب.
Ko sunan uba, ga sunansa amma wani ya ce sunan ubansa kaza, wani ya ce a ga sunan ubansa, to shi ma an kuma tabbatar dai shi ɗin nan dai ko dan waye ma amintacce ne, to wannan irtirabin ba zai hukunta a ce hadisin rarrauna ne ba ga wanda yake amintacce.
أو صحيح.
To irin wannan sai a ce hadisi ne ingantacce amma kuma an sami irtirabi a ciki. Irin wannan irtirabin bai cuta a ingancin hadisin.
نعم.
Irtirabi irin wannan baya cuta a ingancin hadisin.
الزركشي:
Malam Zarkashi ya ce samun kalbi ko shuzuzi ya bijira fi sahihi a cikin hadisi ingantacce.
القلب والشذوذ
Akan samu hadisi ingantacce wanda aka samu kalbi a cikinsa, wato in ji Zarkashi. Haka nan akan samu hadisi ingantacce wanda yake an samu shuzuzi a cikinsa. Haka nan kuma wa wal irdirabu, akan samu hadisi mudaribi wanda yake ingantacce wal hasan, haka nan ma a hadisi wanda yake kyakkyawa. Akan samu hadisi kyakkyawa amma duk da cewa kalbi ya afku a cikinsa, ko a samu hadisi kyakkyawa duk da cewa irdirabi ya afku a cikinsa, ko hadisi kyakkyawa duk da cewa an samu shuzuzi a cikinsa.
نعم. وليس منه حيث بعضها رجح.
Inda wata ruwaya ya zama ta furin jaye, to a sannan ba a cikin irdirabi. In an samu sabawar ruwayoyi amma aka ce ga ruwayar da tafi inganci, to sannan wadda tafi ingancin ita ce za a ce wadda take wato mahafuza, ɗaya ko a ce shazza ce, ko a ce wadda tafi ingancin ita ce ma'arufa, ɗaya ko a ce munkara ce.
نعم. نعم.
Shi yasa ɗayan biyu shine ya ce
بل نقل اسم.
bari sai a ce wanda yake shi ba shi ne ya fi rinjayen ba ya zamo munkari, au zuzu, ko a ce ya zamo shazzi wara, haka din ya bayyana, haka din ya bayyana. To sai wato ko fiye da mutum ɗaya, wato yadda rabin ta yi ya zo a kan mutum ɗaya tak, ta yi kuma ya zo a kan fiye da mutum ɗaya ma. Ta yi ya zamo irɗirabin a daga fiye da mutum ɗaya ne. Eh?
Gadin wajen ta kace fauku.
A dan an yi ƙadunsa ne aka gina shi, gashi an faɗa da kablu da ba'adu da ƴan uwansu duk inda aka yanke su daga irafa za a gina su ne bisa ramma ko? To, na'am.
Ya za a kuma a yi masa hukunci da haka ne ko sahihi bayan kuma an ce shi itirafin yana wajabta?
Ai an faɗi nau'in irɗirabin da yake kawo haka, an faɗi kuma wani irɗirabin wanda bai kawo haka ko? Yanzu misali an gamu sunansa Zaidu, kuma an gamu cewa Zaidu nan amintacce ne, amma an samu saɓani game da mahaifinsa. Wasu suka ce Zaidu ibn Amrin ne, wasu kuma suka ce Zaidu ibn Bakari. To yanzu kaga an sami irɗirabi game da sunan mahaifinsa, amma wannan irɗirabin ai bai shafi ingancin hadisin ba, bai shafi ingancin isnadin ko matanin ba gaba ɗaya. Shi yasa za a ce an sami irɗirabi a maganar sunan mahaifinsa, amma kuma haka bai shafi ingancin hadisin ba, tunda ko ma waye mahaifinsa amintacce ne. Amincin uba baya shafar ɗa, ko rashin amincin uba baya shafar ɗa. To